Ya Habu.
Kai, kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ashe kana nan.
Kai. Menene?
Ya Habu, ga mangwaro.
Wai ke dan Allah dan Allah ki tsaya in tambaye ki. Wai ke yaushe zaki samu nutsuwa ne?
Ya Habu, gurin ka fa na zo.
To guri na kika zo kuma sai kenan sai ki to daga tun daga hanya kina tafi kina shan mangoro.
To menene?
Wai dan Allah yaushe zaki nutsu?
Ni yanzu ba a nutsa nake ba.
Ina nutsuwa tare da ke to kina shan mangoro akan titi.
Siya ne ina ce ta bani kuɗi na su.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ka sha?
Yanzu dai kin ga ba wai wannan magana ba, menene?
Ni ya Habu, duk abin da nake fa saboda kai nake yi don in burge ka, amma ba ka gani kai ma fa na yau wannan kwalliya ban yi kyau ba. To na yi kyau ko ya Habu?
Lallai. Ta ina kyau
Ni fa ya Habu son ka fa nake yi fa.
so na kike?
Ni son ka nake auren ka kuma zan yi.
A hakan zaki ce kina so na?
Me to?
A hakan? Kina wannan ballagazancin kina shaye-shayen mangoro akan titi, haka ake kwalliya ma yadda kika je kika bata fuskar ki.
Ya Habu, baka ga yadda samarin garin nan suke so na ba, ni kuma na ce kai nake so amma ka rinƙa min irin wannan.
To adan ba su ga yadda kike ba ne. Inda sun ga yadda kike da kike wannan kika shafa wannan abin a fuskarki kaman kura, za su waye zai ce yana son ki?
Yanzu kai ne kwalliya kuma.
Ke abin da nake so in gaya miki da wasa kan ƙara jin maganar wannan kina so na ya fito daga bakin ki. Kin ji na gaya miki.
Ya sun yaya Habu, ko kana so ko baka so ya kaso ni. Ni tunda ina son ka kai ma dole ya kaso ni.
Sannu baba.
Eh ah, Farida.
Na'am, ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya lau.
Allah sarki. Farida, Farida kenan. Unguwa za ki je naka?
An aike ni ne.
Allah sarki. To, a gidan ku aka aike ki?
Eh.
Allah sarki. Madalla.
Bari in je.
A'a, da ya tukuna akwai wata magana da za mu yi da ke. Eh, wata magana ce take damuna dama a cikin zuciya, nace to gwamma da Allah ya sa da ke yanzu a titi. Ko ba gaskiya ba?
To baba, idan na yi laifi na maka laifi, ka tura Aziza ta kira ni kamar faɗa a gida. Kai ma ya ubana ne.
A'a, laifi waye wa za ki yi laifi? Ni baki wani laifi ba. Yanzu yadda Allah ya sa na fara dan samun abin duniyar nan, yaro yake neman ya dora ni. Ko ba gaskiya ba? Kuɗi sun fara zama kafin su zo. To dama ina son in yi wata magana da ke. Ni fa sake nake dama da aure.
Baba, kai ai a matsayin mahaifi kake a gurina.
Gane ban gane mahaifinki ba, ni na haife ki. A ki jarinya da wani abu. Ki saki zuciyarki da Allah da Annabi. A min sha'anin aure.
Baba, ai ka mun tsufa kuma na maka yarinya.
Ban ga yaushe aure ina ruwansa da wani tsufa, ina ruwansa da wani yaro. In kika yarda na aure ki sannan ga siyo miki labban. Ta dura miki labban. Madaran nan ta maka. Kin yarda irin labban ɗin nan L L L L and Z. Ba ki shi da kilishin nan. Sai kin cikin yi halika. In kawo madara ɗin in ta dura miki. Sai kin koshi. Yaya? Ki je ki shawara. Ka ji yarinya wani mutu tsufa. Shekarun nawa? 99 shi ne. Yayin da zan dinga siyo miki madara irin laban ɗin nan ta gaban zuro na ɗuka miki kina sha. Ta guri gari da ta kiru alkuran la ilaha illa huwa tana shan laban ni zaka ta tit.
Wata ballagaza ce, duk ta mauce, komai sakarci, halin ƙasƙanci.
Dama zan so.
Ya na ga kina neman ture ni. Ai isassu.
Kai Bilkisu.
Ki talata nisa ka niki daina wani taɓa ni.
Ke fa aminiya ta ce, duk faɗin garin nan ina da aminiya kamar ke.
Ke dalla ki daina.
Ina son saurayi ki ce kina son shi.
Ke ballaga
Ke wallahi ki kiyaye ni, wannan sunan ni ko uwata ban cire hula akan shi ba.
Ke yanzu duk yadda kuke da Lahira, a zo a ce wai saurayin Lahira kike bibiya, kina so kina za ku yi soyayya da shi, wannan ai abun kunya ne a cikin mu.
Kanwa uwata ce Rahila ko me?
Ke ni barki ji, ni fa akan shi ban ki in wa mace matsiyacin duka ba, soyayya da shi yanzu na fara ko. Ai na ga dan uwana ne in ba kalan.
Amma kin san dai ka faɗin garin nan bani da ƙawa, bani da aminiya kamar ki tun muna yara, kin sani dai sarai ko?
Da kenan ke ma kika san wani kawance, ni ban san shi.
Daman sai da aka ce ai mi baya baya da ke saboda ƙwace samari kike. Kin ga yanzu ba mu yadda ba sai da
Bilkisu ki Allah in baki daina taba ni ba na doke ki yas.
Yanzu kin manta duk ƙawancen da muke tun muna yara?
ke rabu da ita ƙawata.
Kin manta kenan?
Ke kika san shi ma, ni ban ma san wani abu kawance ba.
Amma kin san dai da shi muke soyayya.
Dubi ta haka, ai ke kin ma ci sunan naki ballagaza.
Wallahi in sunan nan bai fita a bakin ki ba, in na doka ki sai an rasa inda za a tsinto ki.
Ya za a iya fita tunda kina kwacen samari? Sai dan kin daina.
Ki talla.
Ballagaza.
Assalamu alaikum, ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya kake?
Lafiya kalau.
Na yi kwalliya ina ta jiran kana ɗauka yau ba za ka zo ba.
Wane ni? Ya zan ce miki zan zo kuma in kasa zuwa? Ai ke ma kin san da abin da ba zai yiwu ba ne ko?
Shi yasa nake ƙara son ka. Ashe haka kake so na?
A wani ma sai ya ji. Ni na san wannan ƙwarai da gaske, ba ma sai wani ya gaya min ba, kuma ke ma ba sai kin fito kin gaya min da bakin ki ba. Domin an ce labarin zuciya a tambaye fuska.
Gaskiya ne.
Daga gani na sani. To amma akwai abin da nake so, ya kamata ki samu lokaci da zaki sanar da mutanen gida lokaci ya kamata in zo zuwa nan musamman in zo in gaishe da mutanen gidan ku ko?
To shikenan, yanzu ina komawa zan faɗa musu.
Kuma kin ga yadda kika yi kyau. Wannan kwalliyar take, amma ni da kin ga abin da nake so zan gaya miki yadda zaki dinga canja tsarin yin kwalliyarki.
To.
Ko? Tunda kin ga mu a yadda muka saba ganin ƴan matan mu, ƴan mata da muka je makaranta, ba haka muka na ga suna abin nan ba. Ina so ki bambanta da duk sauran ƴan matan da suke wannan gurin. Kin ga su ma su dinga kwaikwayon ki ko?
Ya ne.
Hmm? To shikenan. Yawwa, zan ɗauko hotuna na yadda zaki dinga kallon yadda suke yin abubuwan in dinga nuna miki. Idan kika sai kin ga su kansu ƴan matan garin nan suna ƙoƙarin su kwaikwaye ki.
To shikenan.
Eh?
Na ji daɗi sosai.
To shikenan, abin da ya kamata za mu yi kenan, sai ki samu lokaci sai ki gaya min. Sai yanzu in shigo cikin gida sai in gaishe su.
To shikenan, zan faɗa musu.
To shikenan, ni zan koma.
To. Ina da su inna.
Okay.
A Habu, abin da ya sa ne kiranka, dan kai kaɗai ne muhimmin ɗan boko a garin nan.
Okay.
Takarda ce aka aiko mana ita daga birni, shine za ka karanta mana ita don mu ji abin da take ta ƙunsa a ciki.
To. Allah ya taimake ka, takarda ce da aka rubuto da harshen Turanci.
To Allah ya sa dai lafiya ko?
Eh, lafiya kalau ranka yadda.
To alhamdulillah.
Wato abinda wannan takarda take kunsa shine gonakan da suka biyo ta kan hanyar da za a yi wannan aiki.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma da kuma gonakan da suka gani wanda su ne za a gina makaranta da kuma wannan asibiti.
Na'am.
To shine suke buƙatar a ɗauko musu list na sunayen masu waɗannan gonaki domin biyan su haƙƙin su na da suke na mallaka.
Na'am.
To shine abin da wannan takardar take kunshe da shi ranka ya daɗe.
To alhamdulillah. Amma zan tara duk talakawa na wannan gari, in sanar musu cewar ga abin da za a yi, tunda gonakin nan ba nawa ba ne, na talakawan gari ne, da kuma bishiyoyin da suke ciki duk na talakawan gari ne. In yaso sai musu bayanin ga abin da gwamnati ce za ta yi, kuma za ta biya su diyyar komai da komai. Eh, ko ba haka ba?
Haka ne.
Da fatan Allah zai taimaka mana. To madalla.
To shikenan ranka ya daɗe.
Eh, yawwa.
Yawwa ga ta.
To madalla, madalla. Allah ya taimaka.
A huta lafiya.
Madalla.
Kamar yadda na faɗa miki, ni dai alfarma nake nema a wajenki. Kuma idan har kika yi min wannan alfarmar, na san zan warke dukkan wace cutata ta baya.
Gaskiya yanzu dai idan na ce na yarda da wannan uzurin naka, gaskiya zan iya ƙwaruwa.
Wato yanzu dai ki dai ina so in fahimci dai cewa ba duk kya sona kenan ko?
Kamar yaya Habibu, ta ne fa ka bari fa in yi tunani fa ko?
A yanayin da na fahimci mata, duk.
Matar da za ta ce ko budurwar da za ta ce sai na yi tunani, to gaskiya wannan ba san sa take yi ba. Kawai dai tana so ta yi mar wani yawo da hankali ne ko kuma ta ja mar aji.
To ni gaskiya ba haka tunani na to yake. Na ce dai don Allah ka ƙara min lokaci in yi tunani.
Abin da na fahimta, ke ma dai kina so na, kawai dai kina ja min aji ne, saboda ai na gani a cikin fuskarki, kuma an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma.
Haka ne gaskiya ka ci. Yanzu dai abin da nake so, ina so ka rufe soyayyar mu har sai lokacin aure yayi, sabida mahassada.
Kar ki damu insha Allah. Ni kaina wannan magana da kika faɗa haka take, kuma kamar kin tunasar da ni ne. Ni ma zan yi ƙoƙarin rufe duk wani abu da na san wanda zai iya bayyana mutane san abin da yake faruwa.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da soyayyar mu.
Na gode sosai ko?
Ke ne cikin ruhina, na yarda da ke mai suna so sinadari.
To shikenan, duk dai kun ji bayanin kuma duk na gamsu da abin da kuka. Saboda haka na sallame ku. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Mu ma Allah ya taimake mu yadda Allah ya taimake ku. Wannan ai nasara ce a gari.
Menene? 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 Me kike ta ihu?
₦50 ɗita ce ta faɗa cikin masa.
Ya nake kina gaba ɗaya jikinki yana ɗoyi.
Ba bayan gida nake yi ba, 50 ɗita ta faɗa kuma wallahi ko tsarki ban yi ba, Allah ya biya ni kuɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akan ₦50 balagaza, dan ₦50 ɗinki ya faɗa cikin masai shine kike kwarma wannan uban ihu kamar wacce aka aiko da mutuwa.
Wallahi Allah ba zan yi asara ba, ni shiga cikin masan zan yi in je in ɗauko.
Ke ke. To a'a, ya isa, yi haƙuri. ₦50 dai ko? Ki yi haƙuri. Zan baki a cikin kuɗi cinikin ayata, kin gaba can ga 50, an jima ki ɗauka ki ɗaga ƙarƙashin wannan ƙarƙashin farantin nan ki ɗauki ₦50.
Wallahi an bani zan yi tsarkin Allah ba zan.
Zan baki. Ni abin da nake so yanzu ko? Kin gama kashin? Kin gama?
Wallahi ni bai an bani 50 ɗin.
A'a, zan baki, na ce miki ki daga ƙarƙashin farantin can ki ɗauki ₦50. Ni abin da nake so, saboda gaba ɗaya yanzu jikinki ma ɗoyi ma ba ma wari yake ba. Ki koma cikin ban ɗaki. In ma kin gama ma baki gama ba, ki je ki yi tsarki, ki nemi ma ruwa gaba ɗaya ki wanke jikinki gaba ɗaya. Ɗoyi da wari kike, tsaya ki ga. Tsaya daga nan ka miki ruwa aboki ki shiga da shi.
Allah Allah an ba ɗauko ba, wallahi ba zan yi.
A'a, tsaya tsaya, wannan abu ba ma tsarki ba, gaba ɗaya jikinki sai kin wanke. Mu je mu je mu je. Mu je mu je mu je to mu je mu je.
Wallahi ba zan yi wanka ba, wallahi ba zan yi wanka ba.
Gaskiya da na san zan zo gunki kuma na samu karɓuwa sosai a tare da ke, da babu abin da zai sa na bi matan can wanda zan je na dinga shan wahala. Na farko dai kin ga Aziza tana so na, amma matsalar da na samu mahaifinta baya ƙaunata, saboda yana son abin duniya, ba irin ci min mutuncin da bai ba. Na sai ba ku kin ga yar uwarki ce, to halayyarta ce kwata-kwata ni ba zan iya ɗauka ba, ba ta min ba. To amma dan Allah abin da nake so, yanda kike so na a rayuwarki, dan Allah ki ninka wani akan abin da kike yi.
Kar ka damu, in dai wannan ne insha Allah baka da matsala da ni. Zan maka duka abin da kake so. Gaskiya ni ina da kishi sosai. Dan ba na son gaskiya in ganka tare da wata ko kuma in riƙa jin labarin kana tare da wata. Gaskiya ina da kishi.
Kar ki damu, in dai wannan ne babu abin da zai faru. Dan ni na fi ki kishi, dan bana so na zo gunki na ga kina kula wani ko wani yana baki wani abu kina riƙewa ko wasu abubuwa, raina zai ɓaci.
Ni ma dai kam gaskiya ni ba na son irin 'yan kula-kulan mata haka tana tafe tana ce maka bebi na ko wani abu, gaskiya ba na so.
Kar ki damu insha Allah. Yanzu abin da zai faru, zan je zan wa mahaifina bayani, kuma insha Allah ta'ala in Allah ya yarda zan gaya mar kawai ni na samu matar da nake so, tunda daman ya ce min in na samu Ne masa bayani kawai in ce a zo gidanku a yi magana ko?
To shi kenan, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya. Sai kuma fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi da kuma bar mu tare.
To ki shiga gida, kin ga kar ki je a ce ki da wuri ba ko?
Gaskiya ne. To na gode.
Zan zo gobe insha Allah.
Sai ka zo.
So sinadari alkawari na yarda da ke mai sona. Ga ballagaza, ga ballagaza, wata ballagaza rayuwar ta kwai shashanci ga ta wurin kai.
Samun waje. Bilki? Bilkisu, Bilki tashi ki ɗebo mu. Bilki, kowa ya tashi ayi sallah zahar, ga ta la'asar ta yi, kina kwance kina bacci. To tashi ki ɗebo mu ruwa. Ba ki ji Bilki? Tashi ki ɗebo mu ruwa, ɗora sanwa. To bari tun da ina magana.
Wai ni dan Allah dan Annabi wani ɗan renin wayan ne yake damu?
Uwarki ce. Na ce uwarki ce, mara kunya fitsararriya.
Wai ni a gidan nan ba dama a ga ina wuta a rinka damuna, wallahi ana takura mun zan bar gidan nan da an ga na ɗan yi bacci a rinka damu.
Hutawa kika ce? Lalle sarauniya.
Wallahi gidan nan zan bari.
Za ki bari? Me yasa baki bari ba tintini sai yanzu? Ko?
Na ga shekaran jiya na yi sallah, kullum a ta damun mutum, kullum mutum ya ta sallah.
Rufe min baki kafin murɗa bakin nakin cire.
Ni wallahi duniya zan shiga tun da takura mun ake.
Na ji kin turo aka kira ni shine na ce to ban sani ba lafiya?
Ina kwa lafiya mai sunan baba? Ba lafiya. Kisa ne ce dan Allah a turo min kai na son ganin ka. Abubuwan da Bilkisu take min ta cika min ciki. Ta kai ni bango Bilkisu. Yarinya na ba ta jin magana ta? Daga ta dinga harara ta? Sai dai ta dinga zumburan min baki? Ban isan sa ta aiki ba ta yi? Ita ba shara take min ba. Ba wanke-wanke, babu wani aikin gidan da take taya ni babu ko ɗaya. Ibada da ƙyar, makaranta da ƙyar, haka zan hankaɗa yarinyar nan daga boko har makaranta allon zan hankaɗa ta akan dole nake sa ta je. Ni wani abu ya ishi gashi na magana baka ga abin da take mun ba?
Ke? Wai ke me yake damun ki ne? Eh?
Ina magana.
Ke takura mun.
Ka ji ko?
Ba dama in ce mutum.
An takura miki.
Ai
Ba kya jin magana ke kullun a ga magana ɗaya kullun a dinga gaya miki abu ba kya ji.
Ina haka wata ƙawarta fa take kawo mata ziyara. Yarinyar na fa ita wannan ƙawarta ta kin aure ta yi ta balle. Ta gudu ta shiga ta tafi can Ogere ta je ta kama ɗaki. Daga Ogere ta tafi Oyalaka, daga Oyalaka su Lakwanta haka take har su Trailer Park na Port Harcourt. Ba inda wannan ƙawata ta ba ta zagayawa. To da irin su wai take kawance na hana ta taki. Ita ce ta kawo mata ziyara, ban san me ta gaya mata ba. Ta hure ni mata kunne. Ina jin sun kama mata ɗaki ne suka ce ta ɗauko kayanta ta biyo su.
Ni zan tafi.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Ina zaki je da kike magana gidan uban wa zaki shiga a duniya?
Ka ji ko?
Akan me a rinka takura mun?
Ka ji ko? Yo, ai sun riga sun shirya abin su ita da kawayenta.
Haka ake zuwa birnin? Wai ke ba za ki hankali ba a garin nan? Duk inda aka je aka ba aka binne zancen ki kawai ake ta yi. Har wani suna suka saka miki. Wannan ba zai miki ciwo ba ke a cikin zuciyarki ki tsaya ki nutsu ki san me kike yi. Ke kin san me kika ɗauke ni ne. To idan na ƙara jin wani abu a garin nan kin yi wanda ba daidai ba ko ba ni ba ki.
Na daina ni.
Kai da kake cewa wani zaka kai ta birni, ana kana tafiya da ita can, ai ta samu hanya, ai sai ballewa za ta yi ta sa kai.
Dan Allah ka tafi da ni.
Na gaya miki idan na ƙara jin kin yi irin wannan magana an kama ƙara kin haka ba ruwana da ke ba ni ba ki.
Na daina.
Kin ji na gaya miki.
Allah ya
Kuma ina jin kin ƙara yin kin ƙara faɗa wani abu. Na shigo gidan nan sai na tattaka ki.
In ka ganta ba tsafta mai ciye-ciye kan hanya sakar
Yauwa yaya, ɗazu na ganka a gurin mai gari, da zan ƙara so na ga mai gari. Sai na dawo.
Ki ƙara so kimiyya wajen mai gari.
In ƙara so to kawai ne na fasa, ka san ni mai garin ne waye ta cewa wai yana so na.
To ai dama shi ya kamata ki ce kin aure a garin nan ba mai ba kowa ba.
Yau yayi magana auren mu kuke yi da shi.
Magana aure. Dawa.
Magana auren mu mana.
Dawa muke magana auren?
Da mai garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya in muka aure binni za mu tafi ko?
Babu wani magana auren da muke yi ni da mai gari. Ba wata magana auren aure muke ba, magana muke na gina asibiti da za a yi a garin nan da hanya da makaranta. Shi ake magana.
To su
Ki kullum ba za ki tsaya ki dinga nutsuwa kina magana da hankali ba.
Ta kai musu bamu da lafiya su gina muna asibiti.
Ba ku da lafiya man, wannan abin da kike lafiya ne? Talla wuce mu tafi gida.
Yaushe za a yi magana auren namu yaya?
Za ki wuce, za ki wuce koko.
Wata ballagaza, wata ballagaza ce.
Gaskiya babu abin da zan ce sai dai na Allah godiya. Kuma na ƙare wa Allah godiya a cikin abin da ya yi. Kaman wasa muka fara ba a maganar nan. Kuma kaman wasa na ganki. Yau gashi gaba ɗaya mu'amalar bikina da ke bai fi sauran sati 2 ba.
Gaskiya ne, kuma wallahi na yi farin ciki sosai ba ƙaramin daɗi ba. Dan ranar ɗaurin auren na zan so in ga zuciyar wani in ga ya za ta kasance.
To ai ko ma waye a rayuwarsa a duniya yanzu na san da nake miki ya ninka na kowa.
Ni na san wannan kuma ni shaida ce.
Yawwa.
Dole in bayar.
Yawwa.
Kuma ni ma insha Allah zan nuna maka soyayya kala-kala da wadda ka sani da wadda ma baka zata zan iya maka ita ba.
Allah sarki.
Duk zan maka ita insha Allah.
Gaskiya na gode sosai sannan.
Kuma insha Allah zan ɗau akwai ɗinka zan ɗau babinka insha Allah za mu rufe tare mu kashe tare za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Insha Allah habibi na baka da matsala da ni.
Gaskiya da a ce ana samun mata kamar ku a rayuwa da kowa bai samu matsala da matarsa da yake aure ba. To Allah maɗaukakin sarki ya shige mana gaba a dukkan abin da za mu yi.
To amin.
Sannan duk ɗan abin da za ki ɗan sisiya zan dawo an jima da daddare abin da Allah ya hore mu zan ɗan baki ɗan abin da za ki sisiya sai ki ɗan rago ko?
A'a wallahi ba ma sai ka matsa ma kanka ba.
Kar ki damu, wannan ainihin niyya ba ke kika roƙe ni ba ko? Ni ba ni da komai, talaka ne. Ɗan abin da ni niyya dai da zaki ɗan wanda dai ba a rasa ba da za ku yi ɗan wuni zan baki sai ki mu'amala da shi ko?
Duk abin da za mu riga mu nema mun riga mun kammala shi.
Gaskiya ne.
Don haka ka ji komai ka je ka ji da jama'arka.
Babu damuwa.
Ba matsala.
Maman tana ciki ne?
Eh, tana ciki.
Mu je ciki, mu je sai mu ciki.
To shi kenan.
Ta nace sai sun yi soyayya, ba ta da halayen alkunya, shi ko bai san mara tarbiyya, ya fi ƙaunar mai alkunya.
Ya Habu! Ya Habu! Ya Habu!
Daga nake?
Daga gida nake da ba hango ka kai na tawo.
To me?
Dama 30 ɗin da ka bani jiya ce da na ce za ni makaranta. Sai ka bani kuɗi shine da ka bani. Shine na kashe 10 na sai mangwaro shine 20 ɗin. Sai na siyi manja da yaji shine ya nema ɗan malele.
Kanwa.
Shine na ce ka zo je gida.
Yanzu ke ce miki ne ina so zan ci dan malele?
To ba rayi bace na ji ta ce ɗan malele ka fi so. Shine nema ni ma in burge ka.
Kai, kai, kai.
Ka zo mu je yana gurin inna.
Allah ka raba ni da wannan jarababbiyar yarinyar nan. Ke wallahi ni zan ci dan malelen ki?
Yayi abu ni ce ma jaraba?
Dan malele?
Wai kai duk abin da zan yi ma ba zan burge ka ba, duk abin da zan yi ma idan waccan mai fuskar ce kamar an sira alakaras in taimaka ya ce ta yi, amma ni duk abin da zan yi ka ce bai.
Ca. Cakun cakuɗa kenan. Yanzu saboda Allah ki dube ni a ce dafa min abincin ci bayan kullum yawo kike a cikin garin nan fatakar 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 fatakar, ki taba wancan, ki tafa wancan, ki dafa wannan da hannunki. Ya ma aka kika dafa abincin?
Wallahi Allah saboda kai, wallahi Allah duk kwana uku yanzu, duk kwana uku kwana huɗu yana yi wanka.
To kin ga abin da nake so zan gaya miki ko ki daina ma tunanin cewa zaki dafa wani abu da wannan kazamin hannun naki ki kawo min ci.
Sai da fa na wanke fa yadda na sa soda fa na wanke yaya Habu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina gaya miki magana kina ta cewa kin yi ko me zaki to ko hoto me kika wanke?
Wallahi na sa soda da toka na wanke.
To me? Da toka kika wanke hannun sannan kici zaki mun abinci? Ke bar gurin nan.
Yaya Habu dan male.
Ba ki tafi ba? Ba ki tafi ba? Ko ni ya zan da yarinya.
Yaya Habu ka gama gida yana da dan male.
Kawai ina jin karkata zan yi ɓangaren nan wallahi.
Yarinyar nan ta ishe ni, ta ishe ni wallahi.
Ta ballagaza ce, duk ta ɗimauce, komai sakarci, halin ƙasƙanci.
Kai, kayan na gaba ɗaya sai warin gumi suke, ya kamata duk a haɗa kayan na gaba ɗaya a wanke su.
Salamu alaikum.
Amu alaikum. Me sunan baba? Maraba da zuwa, muna da babban bako yalla.
Eh.
San da zuwa, bari in maka shimfiɗa. San da zuwa. A a a a. Kai ne a ranar nan gatse gatse haka. Sannu da zuwa, zauna mai sunan baba. Zauna. Bismillah Allah zauna. A ai ba na zauna, bari in kawo maka ruwa.
Ah, ki bashi ma wallahi.
Ga ruwa randa mai sanyi.
Wallahi ba komai, ba komai, ba komai.
Mai sunan baba kenan.
Ina gajiya.
Ba gaje na ce shiru shiru kwana biyu kuma. Dan Allah matsayinka kaga kai namiji ne. Kuma gaba da kake da Bilkisu. Ka dan dinga yi mata dan nasiha matsayin yar uwarka. Bilkisu ta wuce yarinya. Duk mace da ta yi shekara ɗaya ɗaya shekara 15 ai ta wuce yarinya, ko ba haka ba mai sunan baba?
Gaskiya, gaskiya.
Yarinyan nan ba ta san karatu kwata-kwata. In dai za ta je makaranta haka zan hankaɗa ta sai na raka ta har can ne da ƙyar. Haka zo kuma ibada. Asuban ta zan yi. Wani lokaci ta ɗauki buta sai in ɗauka ta tafi alwala. Na idar da sallah na je na kwanta, ta je buta ta kwanta. Haka muke da yarinyar nan. Sai ta haɗa azahar la'asar ba isha ka za ta haɗa sallah uku huɗu. Kina ƴa mace kina ƴar musulmai tsakani da Allah. Ai wannan bai dace ba. Ihu, na yi ihu, na yi faɗan har duka nake yi wa Bilkisu akan ibada. Na gaji wallahi. Uwanta namiji. Zan maka magana Allah ka dinga ɗan yi mata nasiha dan Allah ko za ta ji.
Kin san sha'ani na yaro dama sai a hankali. Dole a dinga bin sa, a dinga abin nan. Wata rana idan aka gaya mata cewa ta tarihi, aka bata labarin cewa ta aikata wayannan abubuwan, sai ta ga kaman wasa ake yi. Wata rana ai sai labari. To amma akwai abin guda ɗaya wanda yake ya zama dole ne a matsa a kansa. Maganar sallah.
Gaskiya.
Tunda dai ta riga ta kai munzalin da dole ta yi sallah.
To haka ne.
Dan an ce idan mutum ya kai wannan munzalin baya yi ma cewa akai a dake shi.
Haka fa.
Saboda ya dinga yin sallah.
Tsakani da Allah fa.
Eh, wannan ba shine babban abin tashin hankali a ciki.
Ai shi isa nake dukanta nace dole sai ta yi. Karatun na ko dole sai ta yi. Da ka arabu har boko haka nake tilasta mata. Ba ta so dole din haka nake tilasta mata, nake hankaɗa ta. Ta tafi akan dole da kuka take zuwa. In za ta dama da kuka take dawowa.
Eh. To dama abin da yasa na zo kwana biyu ban shigo ba, ina dan wasu abubuwa ne da suka sha kaina ne haka, shi yasa ba ki ga na shigo mun gaisa ba. Eh, kuma gashi hutu na ya ƙare, zan koma makaranta.
Allah sarki.
Eh, zan koma makaranta.
To ba komai mai sunan baba.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Amin, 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 amin. Sai kuma akwai dama magana da nake so za mu yi. Akwai yarinya da na gani a garin nan a gidan Malam Musa.
Allah.
Rahila.
Oh, Rahila, Allah sarki.
Eh, Rahila.
A lalle mai sunan baba gaskiya kayi dace. Yani akwai nutsuwa, akwai hankali.
Mun tattauna da ita kuma har ina ɗan leƙawa. To shine nake son ko da bayan na koma sai a ɗan samu aje a yi magana da iyayen nata.
Ai gidan su Rahila akwai tarbiyya. Iyayen da ƙoƙari. Kuma karatun iya gwargwado iya tsaye gaskiya. Rahila dan sakandare
To amin, amin.
na yi maka murna mai sunan ba.
Amin, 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 amin.
Za a yi musu magana.
To shikenan. Eh, zan koma.
To shi kenan.
Eh, kuma kafin koma ɗin dai zan zo mu sallama. Eh.
To shi kenan. Kai kika sha ɗan sha ruwa.
Ba komai wallahi, ba komai.
To shi kenan.
Eh, sai na zo.
To shi kenan, Allah ya tsare mai sunan baba, Allah ya tsare ka gaida gida.
Ah, angon Lahira. Ina yini?
Ya kai lafiya kalau, ya gida?
Ina gajiya. Kwana biyu.
Lafiya lau, daga ina haka?
Wallahi kaga inna ce ta aike ni gidan su Marka, zan je in karɓo mata markaɗe.
Awo, to ina mutuniya?
Wallahi tana gida tana wa inna wanki da wanke wanki.
A to kin gani ai ba na son tana shan wahala. Maimakon ni a gaya min da sai a karɓo kayan wankin kai wajen masu wanki a wanki a dawo musu da shi.
To, haka ne.
Ko? Wai amma kina ganin Rahila na so na ko kamar yadda nake son ta?
Sosai ma kuwa tana son ka mana. Inda ba ta son ka yanzu ma ai da ba ta yi min magana ka ba.
Gaskiya ne. To Yanzu dai abin da zai kan bata miki lokaci, kin ga na ta aike ki. Kin gani, idan kika je ku zauna da ita kice na mun haɗu kuma ina gaishe ta, zan shigo ma yau.
To amma dai ka rabu dai da wannan dai annoba ƙawata mu.
Wa?
Wace ce banda Bilkisu Ballagaza?
To me kika ce ke yanzu da ganin ki?
Abin da na gani kenan yanzu ma fa na wuce na ga tana ta ciye-ciye akan titi.
Yawa. Ai cewa kika yi ballagaza.
Eh.
To ni na yi kama da wanda zan auri ballagaza?
A to abin da na gani kenan.
Yawa, ki daina wannan magana do Allah. Ki maza ki je ki in kika dawo ki ga mata zan zo.
To ba matsala.
Eh, ballagazan me? Me ake da ballagaza?
Ka kai ma ka faɗa.
Ilu, abinda nake so da kai da nake ta neman ka.
Eh.
Miƙe mana da Allah.
To ai ladabi.
Ba na so, duk ba haka muka taso bane ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan abin nan sai ka tsaya kana ta wani.
To ai ka san ilimi, wanda Allah ya ba ilimi dole kai ke girmama shi.
Gaskiya ne, amma dai ni abokinka ne.
Gaskiya ne.
Yawwa. Takin nan nake tunanin an kai gonan, an kai shi gonan kuwa?
Ni tun da gari iwaye nake harkar takin nan, in ɗau taki in kai gona aikin kenan, sai da naga jakin ya fara gajiya, sannan ma jiki na ila asar nace to bari tun da yamma ta fara yi in ɗan wanka in ke canja kaya saboda aikin noma. Gobe kuma Allah ya kai mu in tashi da ƙarfin jiki.
Ga ilu kina har yanzu dai kana da abin da naka.
Kun sha birni ku kuna zuwa cikin gari ku ta karatu na wannan rubuce-rubucen naku na boko. Ai kuna ƙoƙari.
Duk da haka ma ilu, abin da nake so, ina so duk da haka kai din ma ina so zan sa ka shiga makaranta.
Ni ba zan iya karatu ba, gara a banni noma.
Za ka iya.
Wallahi da a banni ta noma na.
A'a. To ai shi kansa noman ana karantarsa.
Oh, noma ma?
A'a.
Au mu cikin jahilci muke wannan noman?
A'a, shi din ma da kuke mai kyau ne, amma shi kansa noma ai ana karantarsa. Akwai abin da ake kira agricultural science.
To kaga da turanci ka faɗa, ina ma akwai shi da Hausa. Wallahi sauƙi ne.
Shine abin da ya shafi ɓangaren noma na kifi, na gonaki, na shuka da ake yi da sauransu, duk noma ne, na kiwo, shi ma noma ne.
Allah Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Zan yi ƙoƙarin yadda za a zo ka fara yin irin karatun nan da ake na manya. Ka sa akwai makaranta da aka buɗe ta manya wanda ba su samu dama zuwa makaranta ba.
To alhamdulillah.
Zan yi ƙoƙari in saka anan. A hankali a hankali sai kaga ka samu, sai kaga kai ma ka.
To wannan sauƙi ne, ni kai haka ka taimaka min. Ka fidda ni daga zargi.
Kaga abin da
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Ilu, ka ji da yanda muka tattauna da mahaifiyar da kanwa mahaifin Bilkisu, mun riga mun yanke shawarar za a kai Bilkisu birni.
To.
Kuma na ga dai babu wani da yake kusa da ni wanda ya san gidan kanwa mahaifiyar nan ta nata sai kai kadai.
To Allah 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 na tuba abin ni banda ma wannan gidan gida nawa na sani.
Ai shine.
To kuma
Hisa ne ce to a turo min kai yanzu abin da nake so. Gobe idan Allah ya kai mu da safe bayan sallar asuba. So nake ka kwana da a cikin shiri. Bayan sallar asuba ita ma zan haɗa mata kayanta a daren nan. Ana idar da sallar asuba za ku ɗiba kai da ita ku tafi tasha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kin haɗa kaya ko ni zan haɗa miki? Ka barin idar da magana tukuna ko kwataki da wanne za yi amfani?
Wannan Ba wai shawara zan kawo ko zan dira a cikin zance bane.
ke za ki faɗa ko ni zan faɗa?
Wannan tsari da kuka yi yayi. Idan yaro ko yarinya ya ɗaga hankalinsa itashi hankalinsa sai ya je guri. To yana da kyau a bashi ije gurin don samun sauƙin iyaye da mu da ku baki ɗaya. Wannan abin da ta zo da shi ba a sani ba ko ladafin nata abin ni iki. Wata za ki ga a ƙauyen take Allah ya kawo mata miji abin ne, ko nutsuwarta ko karatunta ko iliminta ko wani abu makamancin haka. To wannan abin da kika yi Allah ya saka miki da alkhairi. Yayi tsari gobe sammako zami. Sammako. To ni zan je in shirya duk abin da na zan kafa ta nan nawa. Ni ma na kwambi ban shiga birnin nan ba. Kuma kaman kun saita abin da kasuwar nan tamu take ci ta nan ta ƙauye don a samu mota.
Tunda ta yi mu alkawari za a sa ta a boko kuma ko ta islamiyya a bayan gidansu. Ana daga an yi idar da sallar la'asar ake farawa.
Wannan tsarin Wannan yayi.
da magariba. Yawwa za ta dinga zuwa, amma duk mun yi magana na ce dan Allah ta dinga kula da ita.
To wannan yayi.
Ta sa ido a kanta sosai, ta yi mun alƙawari.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gobe idan Allah ya taimake mu idan aka gama lodin mota mu hau baya.
Ga ni ga ki ga kayan ki ina kula da shi.
Ai da Ina jin ƙarshen ta ma raka ku har tashar.
To ki raka mu tasha.
Sai mota ta tashi zan dawo gida.
Wannan tsarin yayi. Ni ma na ji daɗin hakan.
Ilu, to shi ke.
In Allah da saboda sallah ma kin san direbobi ba tsayawa suke ayi sallah ba.
Shine.
Har da duma ta zan ɗauka saboda sallah.
Dama komai za ka haɗa naka.
In haɗa komai nawa kayan sallah.
Ibada ka da carbinka yana gefen jaka komai.
Yawwa.
Yawwa.
Saboda sallah, saboda kasaru. Sallan matafiya.
Ni kuma zan bata kuɗin da za ku ci abinci ku sha ruwa.
To Allah isaka da alkhairi.
Hanya ba komai.
Alhamdulillah.
Akwai isasshe wanda ba za ku yi ba yunwa ba ishirwa.
To Allah isaka da alkhairi.
Har ku isa inda za ku je.
Allah isaka da alkhairi.
Ba komai.
Ni shi yasa nake son tafiya saboda sallar raka'a biyu ake yi. Ai kasaru.
Kasaru.
Ina son tafiya saboda kasaru.
Haka ne.
To sai an jima.
To shi A zan shiga haɗa mata.
Ki shirya duk abin da kika san naki ne. To ai kin mata gata wannan abin zuwa binni, ai kin taimaka mata, kin mata gata.
Ai ko har an samu ma har jami'a saka ta.
In Allah ya taimake ta sai karatu.
Za ta samu ma ta yi har jami'a.
To shikenan, to sai an jima mu.
Sauka lafiya.
Nagode, nagode.
To shikenan. To Mu je mu ka fara haɗa kaya.
Ka zo da wuri.
Mu je fara haɗa miki kaya, mu je.
Wata ballagaza, wata ballagaza ce.
Subhanallahi, subhanallahi. Shigo, shigo, shigo. Shigo, Hajiya.
Kai, kai ilimi haka?
Da?
Koma ƙasa da Allah.
Ƙasa?
Da Allah koma ƙasa. Me haka? Ku ba ku iya sallama ba? Sai ku shigo gida mutane kamar mahaukata.
Hajjaji Hajjaji Makkatu mubarakatan lati Hajjaji Hajjaju alƙara miki lafiya hajiya.
Ƙasa da Allah. Ikon Allah. Wannan wani irin sokanci ne? Ba za ka taɓa hankali ba a duniya.
Hajiya, duk wannan hankalin da da tunani da nazari na ɗauko yarinyar nan na kawo ta don a koya mata karatun boko, ban yi tunani ba.
Hajiya, ga mangoro.
Me zan yi da wani mangwaro ke kuma sha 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 ballaga zaba?
Na gona kawo lafiya na to miki.
Kika taho kina tafa kina ci a hanya.
Yana da zaki, ki sha ki ci.
Ke ko kunya ba ki ji kina ƴa mace kina tafi kina ciye ciye a hanya.
Ko da jin daɗi bai wallan.
Na shiga.
Laushi. Katifa a ɗakin zama hajiya.
Ya mudubi.
Mudubi ne?
Wallahi mudubi. Madubi gashi.
Mudubi, wallahi mudubi. Mudubi.
Wallahi mudubi a
Bilahi.
Ba madubi ba ne, mayafi ne gyale.
Ga mudubi a jiki.
Gyale ne wannan wance da ba kira ake ba, mayafi gyale. Ko kuma kin ga madubi a jikina.
Amma kun wadata mudubi a jiki.
Menene wannan kuma kai kikimo haka a hannunka?
Hajiya, wannan saboda tafiya, idan ana tafiya. In tafiya ta yi tafiya hajiya, sai an nemi dadduma abin sallah. Saboda neman gabas a samu saboda kasaru sallan matafiyi.
Tunda ni nan gidan babu sallaya da zaka sallah shine sai ka kinkimo wannan kaya, wannan irin kaya.
Dan ciki
Ita dai ba sallaya ba ce. To ni dai ban san me ka kinkimo haka ba. Ili ba za ka taɓa hankali ba.
Dai hankali na ɗauko
Ba za ka taɓa hankali ba, ba ka da tunani har yanzu. Ba ka da ƙwaƙwalwa.
Hajiya, duk wannan hankalin da da tunani da nazari na ɗauko yarinyar nan na kawo ta don a koya mata karatun boko, ban yi tunani ba.
Wannan zan sa a makarantar boko? A wannan sokwanci shashi kun taho tana tace shi a hanya. Tana cin mangwaro ko kunya ba ta ji, an gaya mata nan ƙauye ne, nan birni ne kai.
Ita ma ta yi hankali, ta yi nazari, ita ma ta yi tunani. Ta je ta hau ɗinya kanya magarya ta dinga ɗaɗɗebowa tana ɗaɗɗebowa tana ɗebowa, ai ta yi tunani.
An gaya maka nan ƙauye ne, nan fa birni ne ba ƙauye ba. Za ku taho tana ta ciye-ciye, kana ciye-ciye, tana ciye-ciye a hanya. Ke Bilkisu, tashi ki shiga ki je ki watsa ruwa. Ki ji daɗi a jiki.
A tafi mun da rawa, a ni ma mu je ɗakin Na.
Kai zo ilu. Ta tafi maka da kayanka ina.
Ciki.
Goro kara ka bi ta ɗakin mata, ka ga ɗaki baƙi can.
A hajiya, ba zan bi ta ciki ba, kunan raba mutane ake yi.
A mata da maza ake.
Eh, wai mata kudu.
To ka ga mu ba haka muke ba, ga inda za ka can.
Ba zan
Nan ɓangaren mata ne.
To a raba mu.
Allah mai iko. Mutum ba zai taɓa wayewa ba ɗan ƙauye a duniya.
Ba wanka ba wanki, balle tsaftar baki.
Ke Bilkisu, me haka? Ke Bilkisu, me haka? Ruwa ne fa kike ta matsu matsu ke da shi a hannunki.
Wannan ɗin?
Ruwa ne na.